Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ramin Mugunta wanda Amina Slimzi ta wallafa. Cikin tashin hankali Alhaji Salisu ke tsallake matakalar benen har ta fito falo da waya a hannu suka yi kicibis da Umma. Ganin sa wannan halin ta tsure. Ta ce, "Alhaji, lafiya? Ina Faruk?" Ya tambaye ta cike da tashin hankali. Yana ɓangaren sa, ta faɗa a taƙaice. Ya fice da sauri ta bi bayansa. Suna shiga, Sadiku na zaune a falo riƙe da takardar da Salma ta yi masa. Yana faman karantawa, yana hawaye. Suka faɗo falon, ba su lura da yanayinsa ba. Alhaji ya jeho wa Sadiku tambaya, "Ina Faruk?" Yana garden, ɗazu babu daɗewa ya ce min zai zauna a garden ya sha iska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salisu ya ambata, shikenan Faruk ya fice a gidan nan. Ya tafi neman wannan yarinyar Salma, sanadin haka yayi accident, shine aka kira ni a waya yanzu nan aka faɗa min bayan da yake. Take Hajiya Sa'a ta ɗora hannu a ka, ta rusa wani uban ihu cikin tashin hankali, ta yi waje, Abba ya bi bayanta. Cikin gida Umma ta yi tana rusa kuka tana kiran driver, "Tasiu, ka fito da mota don Allah cikin sauri, kada in rasa yaro na." Kuka take yi sosai tana kwala wa Salim kira wanda babu ɗuriyarsa a cikin gidan. Ta fito da gyale a hannunta da jaka kamar zarariya, ta nufi cikin mota cikin tashin hankali. Abba ya shiga, direba ya ja su a guje. Hajiya Mai Rakuwa ta tasa Salma a gaba a lokacin da kiran Umma ya shigo wayarta. Tare tana kallon call ɗin kamar ba za ta ɗauki kiran ba, sai ta ɗauka ta kara a kunnenta. Cike da ƙasaita ta ce, "Hello Hajiya ta, ya dai?" Cikin kururuwar kuka Umma ke magana. "Hajiya Mairo, Faruk ya yi hatsari, yanzu nan aka kira Alhaji aka sanar da shi, muna hanyar zuwa asibiti. Na san garin neman wannan aljanar yarinyar da yiwa fyaɗe ce hakan ta same shi." Cikin ruɗewa da kisa Hajiya Mairo ta karɓe zancen da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, yanzu kuna can asibitin kenan? To gani nan zuwa, gani nan. Kai, wannan yarinyar an yi la'ananniya." Ta faɗa Umma na datse wayar. Hajiya Mairo ta kalli Salma ta yi murmushi, wadda duk ta ji komai. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare Salma a makoshi. Dama mutuwa yayi a halin da take ciki a yanzu, babban burinta bai wuce gaska ya sheƙa lahira ba. Katse mata tunani Hajiya Mairo ta yi ta ce, "Bari in shirya in tafi asibitin, kada ta ce ta faɗa min ban yi azamar zuwa ba, dan duk garin nan ni kaɗai ce yar uwar Hajiya Sa'a, dan duk ƴan uwanta ta kore su saboda mugun hali, babu wanda yake rabarta yake rabar mijinta, daga ita sai Umar Faruk. Salim ma ba ta da yanda za ta yi da shi ne." Rinsa idanu Salma ta yi, wasu hawaye masu ɗumi suke zubo mata. Wani irin abu ta ji ya cakar mata zuciya. Kenan Salim ɗan uwanta ne? Tunda ɗan ƙanwar mahaifinta ne, dole Salim ya so ta. Wani yanayi ta ji marar misaltuwa a tattare da ita. Sallama aka yi a ƙofar falon Hajiya Mairo, ta yi umarni aka shigo. Mai gadin gidan ne ya zube a ƙasa ya ce, "Hajiya, wani ɗan saurayi ne ya zo yana harabar gidan, sunansa Salim, wai ya zo yana son ganin Ummu." Gaban Ummu Salma ne ya faɗi, me yasa yaya Salim zai biyo ta? Ta sunkuyar da kanta ƙasa, jikinta yana rawa, san ba ta so Hajiya Mairo ta san wani abu game da ita, saboda mutum abin tsoro ne. Katse ta tai da cewa, "Salma, jikinki ya daina rawa, kin ganni nan?" Ta nuna kanta da yatsa. "Ko shakka babu ni muguwa ce, amma ina ji a jikina ina son ki kuma ina son na taimake ki, ko da taimakon ki zai sa Allah ya yi min sassauci akan abubuwan da na aikata a baya. Don haka na da fahimtar akwai alaka tsakaninki da Salim, dan gashi ya biyo ki, ki je wajensa, ni bari in tafi asibiti." Salma ta miƙe jiki a sanyaye har za ta fita ta ce, "Dakata, kafin ki je wajensa, idan kin fita akwai wata hanya a dama, ki je sashen ki kira min wannan bakar dagar in bata sako." "Okay Hajiya." Abin ta faɗa kenan tana haɗa hanya. Kuka sosai Amira take yi tana labarta wa ummanta halin da take ciki a waya. Ta ji an turo ƙofar, a zabure ta yadda wayar a gefe, ta ture busasshen biredin da ke gefen gadonta a zabure tana rawar jiki. Ƙarasa shigowa Salma ta yi tana girgiza kai, cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki daina rawar jiki baiwar Allah, ni ma irin ki ce, dan na ga alamar kin faɗa hannun mugayen ne. Ta ce in ce miki ki je, tana son ganin ki, amma kafin nan shin ke ɗin wace ce tata?" Share hawaye Amira ta yi tana kallon jikin Salma, kayanta dukun-dukun, ga ta kyakkyawar gaske. Take ta ji ta aminta da ita, ta ce, "Ni kishiyar ta ce." Gaban Salma ne ya yanke ya faɗi. Ta kalli ɗan ƙaramin cikinta da ya yi kamar ta kifa ƙwarya. Ƙwalla ce ta cicciko a idanun Salma, tana ƙoƙarin magana Amira ta ce, "Kafin mu zauna ban sani ba ko za ki yi hira da ni, amma na tabbatar ke ɗin ce wasu mutane suka zo neman ki gidan nan." Dafe ƙirji Salma ta yi cikin fargaba, bakinta na karkarwa ta ce, "Ni kuma tabbas ke ce, don wasu ne da matashin saurayi da mahaifiyarsa wadda kuke shigen kama da ita." Matashin saurayin sunansa Aliyu Haidar, wanda yanzu haka shi likita ne.
Na san shi a asibitinsa inda aka kai ni a zubar min da ciki. Mahaifiyarsa kuma na ji ta ce sunanta Hajiya Hauwa Roma. Fara ce, tana da kamar zanen Romawa a fuskarta, kuma kyakkyawa ce kamar ki. Gumi ne ya karyo wa Salma, ta furta, "Ya Haidar." Wata zufa ce ta ƙara tsatsafo mata. Ya Haidar likita, burinsa na zama cikakken likita ya tabbata kenan. Take ta rintsa idanuwanta, kalamansu na baya ya dawo mata tun suna yara. "Salma, idan na zama likita zaki aure ni ki zama matar likita?" "Eh, zan aure ka ya Haidar, ina son ka." Ta faɗa tun tana yar shekara bai wuce 5 ba. "Kada ki girma ki mance da alƙawarin mu, kin ji Salma?" Hawaye ne ya wanke fuskar Salma, tana ƙoƙarin zubewa a wajen. Amira ta riƙo ta. Tace, "Kin ga ba mu da isasshen lokaci, bari in je kiran Hajiya. Na tabbatar fita za ta yi, idan ta fita sai mu yi magana. Ke ma ki je, na ji kamar wani ya zo neman ki." Take ta tuna da zuwan Salim wajenta, ta share hawaye ta fita da sauri, tana harɗewa ko ganin gabanta ba ta yi. Tada ta ƙaraso, Salim ke yi mata kallon shauƙi mai cike da soyayya. Ta tsaya a gabansa, tunaninta gaba ɗaya ya rikice, shin farin ciki take yi ko baƙin ciki? Babban tashin hankalin da ke gabanta. Sadiku ne ya faɗo mata, ta shiga kaɗa kai jikinta na rawa. "Ummu," Salim ya kira sunanta cikin wani irin yanayi, ta amsa da na'am, ita ma ta zara masa kyawawan idanuwansa masu rikitarwa. "Zan sanarwa da Hajiya ina son ki tun kafin lokaci ya ƙure min, domin na shirya wa yaƙin ƙwatarki a hannun kowa." Jiri ne ya shiga ɗibar ta. Shi ko Sadiku tamkar zararre haka ya rinka kaiwa da komowa a cikin gidan, yana so ya ga yarinyar da ya gani a gabansa ko ta halin yaya. Ita ko Ummul Khair Afnan tana tsaye ta harɗe hannuwanta tana kallon sa, komai nasa burge ta yake yi. Ta rasa yadda za a yi ta ja hankalinsa, gashi kullum soyayyarsa ginuwa take yi cikin zuciyarta. Fitowa yayi, suka ido huɗu, ya watsa mata wani kallo. Ya ratsa gefenta ya wuce, take hawayen da take ɓoyo suka zararo mata. Har zai wuce ya tsaya jikin window ta bayan ɗakin su, saboda wadatar hasken ɗakin yasa ya hango ledar kayanta inda hotunanta suka bazu ta gefen kayan. Zaro ido yayi, jikinsa na kyarma kamar mazari. Ko dai Salma ita ce sabuwar 'yar aikin da Hajiya ke azabtarwa? Wancan hoton Salma ne, wallahi shine, haka yake faɗa a haukace yana nunawa. Afida ke tsaye a bayansa, kishi ya tarnike ta, wace ce kuma Salma? Oh, akan wata Salma yake wulaƙanta ta, ko wace ce Salmar nan za ta neme ta ta siyi soyayyar Sadiku a wajenta ko nawa ne. Hawayen Sadiku yake yi na farin ciki wanda ya sa jikinsa ya sanyi, ya riƙe window ya kifa kansa, ta yaya za a yi ya ganta? Shi ko Dr. Haidar sanye yake da rigar likitoci bayan ya gama dressing ɗin kan Gwaska inda ya naɗe kansa da bandeji. Yana tsaye, su Umma da Hajiya Mairo sun yi cirko-cirko, kuka kawai Umma take yi. "Wannan yarinyar ko wace ce ita, ta cutar min da ɗana. Sanadiyyar ta yaje ya faɗa wannan halin," ta faɗa cike da son kai. Gwaska hawa yake bin gefen fuskarsa, ga wata rama da yayi, babu riga a jikinsa, gashin ƙirjinsa ya kwanta yayi lif, a hankali yake magana wanda shi kaɗai ya san me yake faɗa. Sunan Salma kawai zaka iya ganewa a cikin abin da yake faɗi din. Dr. Haidar kuwa mamaki ne ya kashe shi, wannan patient ɗin shi ma ya kamu da son mai sunan ƙanwarsa. Idan haka ne zai yi aminta da shi ko dan Salmarsa da kullum yake ji a jikinsa suna gab da haɗuwa. Girgiza kai yayi, ya ciro wata allura yayi masa wadda cikin 'yan sakanni bacci ya ɗauke shi. Gyaran murya doctor yayi, ya soma magana da cewa, "Umma, ku daina wannan kukan, dan kun yi arziki bai rasa kwakwalwarsa ba, yanzu yana buƙatar hutu. Babban abin da za ku yi shine ku taimake shi da Salmarsa." Hajiya Mero sai ta sunkuyar da kai ƙasa dan ba ta so Haidar ya gane ita ce matar da suka je gidanta neman ‘yar uwarsa, dan ba yanzu take so bom ɗin ya tashi ba. Taba Umma tai ta ce, "Ni ko ina da maslaha akan wannan lamarin na Gwaska." Kada kai Umma ta yi cike da rashin gamsuwa dan ta tabbatar da Hajiya Mairo ƙarya take yi. Bata santa ba dan ba wai ta san haƙiƙanin gaskiyar lamarin ba ne. Za ta yi magana Abba ya shigo shi da Salim. Hajiya Mairo ta kalli Salim ta jinjina kai, ta san daga gidanta yake. Kallon Gwaska Salim ya yi, tausayinsa ya kama shi, amma baya jin zai bar masa Salma ko da kuwa mutuwa zai yi. Abba ne ya katse masa shirin ya ce, "Ya jikin? Naga kamar ya samu bacci ko?" A ɓangaren sa Salma kuwa, ita ce da Amira suna aiki. Amira na labarta mata tarihinta sosai, Salma take jinjina zalunci irin nasu. Amira ce ta ce, "Ina da namba ɗin Dr. Haidar in baki, wahalar ki ta zo ƙarshe." Shiru Salma ta yi cikin mutuwar jiki, ta ji network ɗinta ya ɗauke. Kallon kallo suka shiga yi tana kallon Amira wadda ta zaro 'yar ƙaramar wayarta a jikinta. Shigowar Alhaji Sunusi ya sa suka firgita suka kalli ƙofa a tare. Shi ma Alhaji Sunusin ya firgita ganin baƙuwar fuska, har ya juya zai tafi, Amira ta dakatar da shi cikin sanyin murya ta ce, "Alhaji, kada ka tafi, ka tsaya, kada ka damu." Cak ya tsaya, bugun zuciyarsa ya tsananta. Shin wace ce wannan ya tarar da Amira tare da ita? Kada fata sanarwa Hajiya Mai cewar yana zuwa wajen Amira.
Tsoro ne ya kama shi ganin giftawar mutum ta gefensa, sai ya bi yarinyar da kallo. Tasowa Amira ta yi ta rungume mijinta ta baya tana ajiyar zuciya. Shi ma jiyowa da ita yana kallon ta. Hannunsa na shafa cikinta. Ƙwalla da ta tuttuko a idanuwan Amira cike da baƙin ciki. Wani irin bala'i ne wannan, kai da mijinka sai dai ya zo wajenka a sace. Faɗowa ta yi jikinsa ta saki kuka mai ban tausayi tana faɗin, "Ni ka kai ni wajen innata, tunda baka so na ba za ka iya yin wani abu akan yanayin da muke ciki ba." Shafa kanta yayi ya ja doguwar ajiyar zuciya, yana jin san Amira a cikin zuciyarsa, amma ya rasa dalilinsa na jin tsoron Hajiya Mairo. Ɗago fuskar ta yayi ya share mata hawaye ba tare da ya ce komai ba. Kallonsa take yi tana sauraron abin da zai ce, amma ga mamakinta sai ta ji yayi shiru. Wani irin baƙin ciki ne ya turnike ta, ta saki wani razanannen kuka da yasa ya firgita yana girgiza ta. Yace, "Amira, ya dai, akwai wani abin ne? Me ke miki ciwo?" Girgiza kai kawai ta yi tana ci gaba da sharɓar kukan baƙin ciki. A ce mutum asirin ya sake shi amma ya kasa ɗaukar mataki akan matarsa, shin haka za su ci gaba da rayuwa suna tarayya a ɓoye ita da mijinta, sai dai ya saci jiki ya zo gare ta? ‘Yan uwansa da danginsa duk ta raba shi da su, babu mai zuwa, ita ma kuma an hana ‘yan uwanta zuwa, wannan wani irin bala'i ne haka? Ɗago kai ta yi ga mamakin ta sai ta ga Alhaji Sunusi shi ma hawayen yake yi, tausayin kansu ne ya kama ta, ta ce, "Allah ya tsine wa Hajiya Mairo." Hawa yake bin gefen fuskar Gwaska, idansa sun yi fari sal, gashin kansa kwance lif-lif, ya riko hannun abbansa. Salim da Sadiq da suka zo tare suna gefe. Ina zan ga Salma in nemi gafarar ta kafin na mutu? Na san ciwon santa ne zai yi ajali na. Wani kallo Sadiku ya watsa masa ya juyo suka haɗa idanu da Afi da ta kawo abinci. Gabanta ne ya faɗi, wani irin kallo ne Sadiku yake yi wa Yaya Faruk haka tamkar wanda ya yi wa wani mugun laifi. Wani baƙin ciki da kishi ne ke addabar zuciyar Sadiku, ji yake yi kamar ya ƙarasa Gwaska kowa ya huta, duk shine silar komai, ai gashi daga shi har ita duk sun rasa Salmar. Kiran wayar Sadiq ne ya shigo a karo na biyu, ya duba ya ga Baba Halira ce, gabansa ne ya faɗi. Kai baba, so take yi na mutu da baƙin ciki, da me zan ji, da soyayyar Salma ko da fitinar ta ta son aura masa Sadiya? Haidar ne ya shigo sanye da farar rigar likitoci, ta yi matuƙar karɓar jikinsa. Ya dubi Faruk ya girgiza kai. "Faruk, na lura har da ciwon so a ciwon nan naka, gashi ka ɗan samu sauƙi. Allah ya takaita wahala. Zuwa gobe da safe za a sallame ka insha Allah, sai a rinka zuwa gida ana duba ka." "Likita, wannan nauyi haka? A ya haka kuwa?" Cewar Abba yana kallon Haidar cike da kulawa, yana mamakin kirki irin na Haidar. Sannan kamanninsa sak da wata wacce ya taɓa sani, tabbas ya san fuskar Haidar, amma yarinta yake tunawa shi da wata yarinya da ya manta inda ya san su. Dudduba su ya fita, sannan Abba da Salim suka dubi juna. Abba ya kalli agogonsa ya ce, "Mu tafi ko?" Ya faɗa yana kallon Salim da Sadiq. Afi ta yi ta maza ta ce, "Abba, ni ma zan bi ku." "Oke, ki bi motar Sadiku. Ni da Salim sai mu tafi ko?" Wani sanyi ne ya lulluɓe Afnan. Ji ta yi kamar ta daka tsalle, ta kalli fuskar Sadiku wanda ya yi kicin kicin da rai, har ga Allah bai so hakan ba. Umma suka yi wa sallama suka wuce, Gwaska ya mai da idanunsa ya limshe. Kallonsa Umma ke yi cike da tsoro da tashin hankali, duk jikinta ya mutu. Sai da suka hau babban titi sannan Salim ya gyaran murya. Abba ya ce, "Ya dai Salim, akwai abin da kake so ne?" "Eh Abba, amma ban sanya za ka ɗauki maganar ba, don maganar tana da nauyin gaske." Murmushin manya Abba ya ce, "Ina jin ka Salim, duk duniya ba ka da wanda ya fi ni, ka faɗa min menene, ko kai ma ka fara soyayyar ne?" Shafa kansa Salim ya yi cike da kunya, ya lura Abba zolayarsa yake yi, ya ce, "Abba, na sami yarinyar da zan aura." Gyara zama Abba yayi yana dariya ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, dama na san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Kai, na ji daɗi Salim, a ina yarinyar take kuma 'yar gidan waye a garin nan?" Gaban Salim ne ya faɗi. "Salamatu ce." Jinjina kai Abba yake yi, san bai gane wace ce Salamatu ba. Ya dubi Salim cike da son ƙarin bayani ya ce, "Salim, ka ce Salamatu kawai, wace ce hakan? Ai bayani za ka yi tunda ban santa ba ko?" Gaban Salim na ci gaba da faɗuwa. Suka karyo kwanar unguwar. Ya ce, "Mai aikin hajiya ce Abba." A firgice Abba ya dubi Salim da ke tuƙi yana kallon Abba ta gefen ido. Sai lokacin ne ya tuna da bai ma ga yarinyar ba samsam, ya rasa me ke damunsa. Haka kawai yake son ganin yarinyar, yana jin ta tamkar wani ɓangare na rayuwarsa. Mai aiki kuma Salim? "Eh Abba, irinsu suna buƙatar taimako. Aurenta tamkar jihadi ne a gare ni. Kawai amincewarka nake so." Jinjina kai Abba yayi, wannan lamari babba ne, amma kasantuwar Salim ɗa ne a gare shi kuma maraya, sai ya amince masa. Ya ce, "Na amince maka Salim." Kamar daga sama ya ji maganar, cike da ruɗani yana ƙoƙarin kunna kai gate ɗin gidan ya dubi Abba. Abba ya jinjina masa kai. A tare suka yi fakin Sadiku da Afi.
Wadda take faman kukan ya sota duk ta fita hayyacinta a cikin motar. Ya ce, "Share hawayenki ki fita kafin wani ya ganki a zata wani mugun abin na yi miki. Ka san Allah, tsakani da Allah nake son ka, kuma zan sanarwa da Abba cewar ina son ka." Ta buɗe mota ta fice ta yi cikin gida a guje. Salim ya girgiza kai domin tuni ya fahimci Afi tana son Sadiku, sai dai Sadiku muskilan gaske ne, kuma da alama akwai ɓoyar soyayyar da yake yi. A tare suka jera da Salim da Sadiku suka nufi ɓangaren su. Abba ne ke faman kaiwa da komowa a cikin falon, ya rasa me ke masa daɗi. Shin akwai wani gibi na rayuwarsa wanda ya mance da shi? Ta yaya zai tuna kuwa? Kallon agogo yayi, ya ƙarfe 12 na dare, ya haye sama ya zauna a gefen gadonsa yayi tagumi. Zuciyarsa ke ayyana masa yayi alwala, yayi sallah, ya roki Allah. Tashin hankali ne ya ƙara ziyartarsa da ya tuna ko sallar dare yaushe rabon da yayi, shekara da shekaru, sallolin farilla ma a daddafe yake yin su. Banɗaki ya nufa ya ɗauro alwala, ya zo ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Hajiya Sa'a kuwa faman kiran wayar Abba take yi bai ɗauka ba. Ta kalla agogo, gabanta ya faɗi. Allah ya sa dai barci yake yi ba sallah ba. Dan boka ya sanar mata duk sanda ta bari yayi sallar dare to tabbas duk wani sihiri da ke jikinsa sai ya karye kuma asirinta zai tono. Sam ta manta ta sa maganin da take sa masa da daddare, wanda shi ke sa masa shagala da tashi ko da sallar asuba ne. Gumi ne kawai yake karyo mata. Shi ko tun da idar da sallah kansa ke juyawa, jiri na ɗibarsa, haka yake tako matakalar bene har ƙasa. Haske ko ina ya sa ya shiga kashe fitilu, kansa na sara masa, jiri na ɗibarsa, wasu abubuwa ke dawo masa aka. Yarinyar nan kawai yake son gani, yana shiga ɗakin babu kowa. Hasken fitilar ɗakin ya haska mata hotunan Salma da suke barbaje a ƙasa. Ya ƙarasa ya ɗauki hoton yana kallo, gabansa ne ya faɗi, ya ambaci Afra. Sunan da ya ambata yana nuna hoton Salma, jikinsa na rawa ya kalli kansa a hoton, gumi ne ya jiƙa shi sharkaf. Ya ciro wani hoton, Salma ce tana yarinya, ya furta, "Ummu Salma." A ɓangaren Ammi kuwa ɗakin Haidar ta shiga, ganin haske ta tabbatar ba bacci yake yi ba. Ya yi tagumi, ta ce, "Haidar, menene ya hana ka bacci?" Ya ce, "Ammi, Salma nake so na gani, ya kamata mu koma gidan matar nan ko Allah zai sa mu dace. Da safe insha Allah sai mu je ko?" Jinjina kai yayi, ta juya ta fita tana waigensa tana girgiza kai. Shi ko Abba kansa ne ya shiga sarawa, ɗakin na yi masa yawo a ido, jiri ke ɗibarsa, amma yanda ƙafarsa ta kama ƙasa hakan yasa bai faɗi a ƙasa warwas ba. Kenan yar da ya haifa ita ce a matsayin yar aikin gidansa? Shin dama Ummu Salma ita ce Salamatu mai aikinsa? Hawaye ne ya wanke fuskar Alhaji Salisu, jikinsa ya kama rawa, ya durƙushe riƙe da hotunan a hannunsa, ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kusanto da Salma cikin gidana, bata tafi uwa duniya ba, da ban san inda zan ganta ba, tunda Salma a yanzu marainiya ce. Shin menene dalilin sa na mancewa da waɗannan bayan Allah? Me ke damun sa? Me ke damun kwakwalwarsa? Ko dai yayi taɓin hankali ne na shekara da shekaru bai sani ba? Idan haka ne, me yasa su kaɗai ya mance, bai mance da sauran mutane ba? Tabbas wannan abin akwai ayar tambaya, akwai al'ajabi a cikinsa." Ya rintse idanuwansa, zuciyarsa na yi masa ƙuna, ji yake yi tamkar ya buɗe ido ya ga Salma gudan jininsa. Shin san da yake yi wa Salma yana yi wa Faruk kuwa? Ɗaukar hotunan yayi ya fice daga ɗakin ya nufi ɓangarensa. Ya koma kan dadduma yana ci gaba da gabatar da sallolinsa yana gode wa Ubangiji Mahalicci. Kimanin ƙarfe 3 na dare Salma ce riƙe da hannun Amira wacce gumi ya jika ta kashirban saboda ciwon ciki da take yi na naƙuda. Ba ta ambaton komai sai Allah da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salma hawaye ne ya wanke fuskarta, tausayin Amira ke ratsa bargo da jikinta. Dama haka mata iyayenmu ke shan wahala wajen haihuwar mu, haka innata ta sha wahala wajen haihuwata. Idan haka ne tabbas jinjina ga iyayenmu mata. Ina ma a ce inna ta rayu na kula da ita na rama mata wahalar haihuwata da ta yi. Hawaye ne ke sauka a idanun Salma, cikin kuka ta ce, "Sannu Amira, Allah ya sauke ki lafiya kin ji?" Kai kawai Amira ta iya ɗagawa, babu bakin magana sai yarfe hannu take yi, gumi kawai ke karyo mata. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.